Da rana yakan karawa sama ta.
Tima.
Na'am, Fida, ina jinki.
Shawara zan baki. Gwara ki zaman ki a cikin gidan nan da ki tafi gidanku. Nan gidan da kike gani ya fiye miki gidan mijin nan naki. Kawai ustaz ya zo ya ruɗe ki? Haba Tima. Nan fa ko wannan miji nawa kike so ki ajiye a cikin ɗakin ki fa za ki ajiye, ko kin manta ne? Can kuwa idan kika je ya ajiye ki, sai fa abin da ya kawo shi za ki ci. In bai kawo ba ba za ki ci ba. Kin sani, amma a nan ko me kike so za ki iya samu. Shawara nake baki, kar ki koma gidanku su yi miki aure, gwara ki zauna a nan.
Gaskiya Fiji, sai yau na tabbatar da baki da kirki wallahi. Woke kin fi so ta dawo mu zauna mu ci gaba da zaman barikin mala'iku suna tsine mana. To shi wannan abin da kike kira wahala shi ne samun ladanta. Duk abin da za ta masa lada Ubangiji yake rubuta mata da mala'iku. To ko ni nan da kika gani, ko da mai sharan masallaci ne zai zo ya ce yana so na, to wuf zan yi in bi shi a ɗaura auren nan.
Ko?
Eh ha?
Ƙawata kenan, wallahi sai yau na daɗe tabbatarwa da kina so na.
Ok, ni ba na son ki kenan.
Ƙawata kenan, ki yi haƙuri. Ba wai haka nake nufi ba, da ni da ke da ita duk ɗaya nake ɗaukan mu. Amma ki yi haƙuri. Ba na wai na ce miki wai ba kya sona ba. Na san kina sona. Kawai amma ki haƙuri in na ɓata miki rai. Don Allah ki yi haƙuri in na ɓata miki rai. Kin ji ƙawata. Ɗaya nake ɗaukan mu da ni da ku gaba ɗaya. Allah ne ya haɗa mu. Ko ba haka ba ne? Kuma ba a san ranar rabuwa ba. Ki yi haƙuri na ɓata miki rai.
Kun ga gidan da ake